وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1444 daga Makka zuwa Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wannan littafi na Sahih Muslim, mun gama Kitabul Ibadi, littafi da yake bayani akan kyautoci, inda muka karkare da bayani akan al'umra, shine ba wa wani gida ya zauna a matsayin aro har tsawon rayuwarsa. Idan ka ba shi cewa wannan gida na baka ka zauna tsawon rayuwarka a matsayin aro, wannan idan ya mutu gidan zai dawo hannunka. Amma idan ka ce na baka wannan gida ka zauna da kai da iyalinka har abada, to yanzu ka ba wa wannan mutum gidan, har iyalinsa bayan ya mutu za su gaji wannan gida, haka gidan ba zai dawo hannunka ba. Don za mu tashi a Kitabul Wasiyyati, babi da yake bayani akan yin wasiya. Ita wasiya ana yin ta mutum idan yana so ya yi wasiya da wani abu wanda in ya mutu yana so a zartan masa da wannan abu a cikin dukiyarsa ko a cikin 'ya'yansa. To amma galibi an ce wasiya yawanci ta fi ta'allaka akan abin da ya shafi dukiya. Shi yasa musulunci ya zo da tsarin duk wanda yake son wani abu ya ɗore a bayansa ko a zartan masa bayansa ba tare da fitina ba, to ya yi wasiya ya rubuta shi. Idan kuɗi ne ko wata kadara ko wata kyauta, to ya zama na bai haura sulusun dukiyarsa ba. Me sulusi? 1/3 na dukiyarsa. In ya haura 1/3 na dukiya, daidai in magadan mutum sun yarda a yi. Idan magada sun yarda, to wannan ya halatta a yi sama da 1/3. Idan magada ba su yarda ba, to dole a tsaya a 1/3 na abin da ka yi wasiya a kansa. Idan mutum ya yi wasiya, to ba yadda za a yi magada su ce ba za a zartar da wannan wasiya ba, ba su isa ba, domin haƙƙin ba nasu ba ne, na shi mai mutuwa ne. Matuƙar dai ba ta haura sulusi ba, haƙƙinsa ne. Shi yasa a gado ba a taɓa raba gado sai an tambayi abu guda biyu: bashi da wasiya. In har mutum yana da bashi a kansa, to in dukiyarsa za ta ƙare ba a ba magada komai ba, dole sai an biya bashin sannan za a wayoyi magada. Kamar yadda muke bayani sanda muka zo babu mira ko babu farayi. To idan kuma wasiya ce yayi, to wajibi a duba in ba ta haura sulusi ba, sai a zartar da ita. Amma kuma fa ita wasiya ba a yin ta ga wanda yake magajinka. Ba za ka yi wasiya ka ce in na mutu a ba wa ɗana wani gidana na waje kaza, ko babata a ba ta kaza a dukiyata, ko ɗana ko matata, ba za ka yi musu wasiya ba, saboda manzo sallama ya ce la wasiya ka liwarisi. Ba a yin wasiya ga wanda yake da damar gadonka. In dai na cikin magada, ɗanka, matarka, ƴarka, mahaifinka, mahaifiyarka, in suna raye, to za ka ke musu wasiya a ba su wani abu a dukiyar ka, domin in ka mutu za su gada. Amma idan kana da ɗa, to ga kuma ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ɗan naka ya toshe wa ɗan uwanka samun mai gado saboda ɗa, to ya halatta kai wa ɗan uwanka wasiya. Kana da biliyan 1, ka tabbata in ka mutu yayin ko za su kula da ɗan uwanka. Kowanne da uwarsa da ƴaƴan ƙoƙari za su mallaki abin da suka samu. Sai ka ce to abin da na mutu ɗan uwana wani a ba shi ɗaya bisa uku da dukiyar nan, duk abin da na mallaka ɗan uwana wani. Yanzu waɗannan ƴaƴan da matanka ba su yi sassa hana shi ya samu wannan gadon ba. Uwa ko uba ba su isa su hana ya samu ba, saboda kai masa wasiya ko baya cikin magana. Amma da a ce ba ka da uba, sai ya mace kake da ita, ba ka da ɗa namiji, To wannan ɗan uwan naka ba za ka yi masa wasiya ba, domin yana cikin me magada, zai samu gado. Ƴaƴan nan da matarka da ƴaƴanka mata ba za su cinye dukiya ba. Na ka yanzu dole wancan ɗan uwa naka yana da gadon ka, to za ka yi masa wasiya ba. Sai ba gado tsakaninka da shi, sannan za ka yi masa wasiya. Ai an fahimta? To kuma wasiyar kai kake yi wa kanka. Idan ba kai ba, ba laifi dan ƴaƴanka ba su yi maka ba. Mutum yana da miliyan 1, ba zai iya sarrafa ₦100,000 dan Allah yana da rai ba, sai ya ga ya kwanta halin mutuwa. Wataƙila yana so ma ya ce a yi, amma Allah ya rufe bakin, ba zai iya samun dama ba. Kuma ya ce a cikin ‘ya'ya wani ya rubuta, sai a ce ba a yarda ba. To daga kai ake so ka yi a barka, ko kuma ka tara mutane ka ce to na yi wasiya akan abu kaza, ko na mutu, to a dukiya kenan. To aka yi wasiya a cikin ‘ya'ya, to Allah idan na mutu, ‘yata wanci wane, na ba ka wasiya in ka samu mutumin da yake nagari ka aura mata shi. To ya zama wali mujibiri akan wannan ya shi ne wasi. Na yi maka wasiya wane, in na mutu ka kula mun da ‘ya'yana bisa amana, ka sa su a makarantar alƙur'ani ko ka sa su a makarantar zamani har iya lokacin balagarsu. Amana, na baka wasiya. To ana yi ga maza ka ba ta fiye ƙarfi ba wannan, saboda wahala ce ake ɗora wa mutane. Da ya rubuta da gaskiya ni ba zan iya karɓar wannan ba, amma da cewa kai ka raba dukiyar ka uku ka ba shi ɗaya, ba zai mutu ba. To ya san wannan amfani zai, amma kai da zai horar ta kai masa wannan sai ya ki karɓa. To ko idan kai wa mutum wasiya, ko ɗan uwanka ko babanka bai da iko ya ture wannan wasiyar taka akan ɗan uwanka da kai. Wane abokina ne, kai amini na ne, ine ma wasiya ya ta wanci da zarar ta samu manemi in ya cancanta kubinta ne ka aurar da ita tsakaninka da Allah. To ko babanka bai sai canja wannan abu. Wannan wasiyar ya fi shi ƙarfi a fagen wannan wasiyar da ka bayar akan wannan ƴarta. Don Allah fahimta wannan wasiya ke, amma kuma yin manta ta akan abin da ya shafi dukiya, cewa ka yi wasiya cikin dukiyarka, ko da na mutu, wa Allah a cikin dukiya ta ɗauka a gina mun ƙaramin masallaci a inda suke buƙata. Wa Allah a yi mun rijiyar burtsatse a inda suke buƙata. Wa Allah a gina makaranta a inda suke buƙata. Wa Allah a sai tabarmi a kai makaranta inda ake buƙata. A yi kujerun zama na makaranta, a ɗauki yaro maraya a dukiyata ya yi karatun firamare, ya yi sakandare, ya je ya jami'a, ya haɗa digirinsa na farko, duka a dukiyata, a yi wa yara 10 a cikin dukiyata. Wannan wasiya ce ne. To yanzu ba ƴaƴanka wasi sa raba gado ba, sai ya fitar da wannan kuɗaɗen da za su yi wannan kima. In ba kai ba kuma, to babu wani a cikin ƴaƴanka dan bai yi maka ko buta alwala an raba maka gado, bai siya ya kai masallaci ba, bai laifi ba, kai ne ba kai wa kanka ba. Yasa babi ne muhimmi a cikin addini wasiya, ko ba a yi ta muke ba, sai mutum 100 ya mutu, in ka tambaya ya yi wasiya, sai a ce bai yi wasiya ba, ko yana da abin da yake so zai wasiya. Ita ba sai mutum zai mutu yake yin ta ba, ko yanzu za ka iya yi. Allah in na mutu, wanda nake so ya mun sallah, sai ban baya ko yana cikin lalura. In na mutu, wanda nake so ya mun wanka. In na mutu, wanda nake so ya sa da a cikin kabarina. Kowanne sai da manzo Allah ya faɗa. Ya faɗi Sayyidina Ali, ya faɗi sayyidina wato Abbas cewa su ne za su yi masa wanka da ake. Ya faɗi wanda zai sa masa da kabari, ya ce kusan shi zai sa shi a cikin kabarinsa. Ƙarshen mutumin da ya taɓa annabi a duniya.
Allah.
Wasiya kenan. To ana yin ta a cikin rayuwarka, ana yin ta a mu'amala, ana yin ta a cikin dukiya. To kitabul wasiyyati, littafi da zai mana bayani akan wasiya. Haddathani Abu Haysamata Zuhair bin Harb wa Muhammad bin al-Musanna al-Annabi واللفظ لابن المثنى قال حدثنا يحيى وهو ابن سعيد القطان عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده. Kaji Wannan ruwaya daga Ubaidillahi, shi kuma daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi dan Umara, Abdullahi dan Umara ya ce daga manzon Allah. Wato ne take kira al-silsilatu zahabiyya ko daidai wannan ba ta kan Imam Malik wace ta kan Ubaidillahi ce. Anna Rasul sallama qala, annabi sallama ya ce, ma haqqu mri'in muslimin, annabi ce haƙƙin mutum musulmi, lahu shay'un yuridu an yusiya fihi, yana da wani abu da yake so yayi wasiya a kansa a rayuwarsa, ga wani abu da ya tsaya masa a rai yana so yayi wasiya akan wannan abun, haƙƙinsa ya bitu lailataini, a ce yayi kwana biyu, dare biyu sun cin masa, illa wasiyatu maktubatin indahu, ya tabbata ya rubuta wannan wasiyar ta. In kana da wani abu da kake so ka sanar a yi shi a bayanka, annabi ya ce ka kudure a zuciyarka, to kar kai kwana biyu baka rubuta shi ba. Saka iya cikin halin lafiya ba sai ka kwanta rashin lafiya. Kana so in ka mutu wane maka sallah, to ka rubuta ka ajiye. Kana so in ka mutu a yi maka abu kaza, ka rubuta ka ajiye. Kana so in ka mutu matar ka ce kake so ta maka wanka, to ka rubuta ka ajiye. Domin yanzu kana mutuwa wanda bai isa ga tsaraicin ka wanda shigo ya ce za a yi masa wanka a gaban ka. Wanda ba zai ci cewa in miji ya mutu, mace ce za ta yi masa ne, matarsa ta yi masa ne wanka, sai dai in bata iya ba ko ta halatta wa wasu. In mace ta mutu mijinta ya mata wanka, sai dai in ta halatta wasu su mata wanka, ko mijin ya ce shi ba zai iya yi ba, sai ya sa wani ya wakilta ya masa, amma ka san buƙata. Amma kai yanzu kana mutuwa wanda bai isa ba zai zo kan gawa kai ce zai tube kai masa wanka. To ka ga wasiya, in na mutuwa da nake so ya mun wanka, kuma wani nake so ya mun sallah, sannan an zo sawa a kabari da wani da wani nake so sa na cikin kabarin da dole a bi maka wannan tsarin, sai dai ba sa. Amma sai mutum ya mutu ka gana ta rigima, musamman yadda mutane suke ɗau nuna jahilci a cikin rayuwa. Ba a yi wa mutum sallar gawa aka ajiye shi a gaba sai an faɗa ya yi wasiya. To amma da yake limamin kowa Allah Allah yake ce shi ne ma zai sallar gawar, har rawar jiki za ga mutane suna yi. An zo sai an tambayi akwai wasiya. A wataƙila mutanen suna jin nauyin ka, kai kake yi, amma shi ga wanda ya ce zai maka, kai kuma a zo a ce ba za ka yi maka wanda ya ce zama fitina. A to kai a haƙƙin ganin to ya yi wasiya, a Allah ba ai bai yi wasiya ba, shi ke nan sai kai masa sallah. Ya yi wasiya, ya yi wasiya, ya ce malam wani na waje kaza yake so zai masa sallah. A to madalla madalla, a ya zo ne ya to a jinkirta ba, a jinkirta, amma yana zuwa kai da a fito lokaci ya yi. A to ya yi wasiya? Bai yi ba. Ya za a fahimta. Ya sa wanda ce in mutum yana da wani abu da yake so ya yi wasiya a kansa, bai dace ya kwana biyu bai rubuta wannan wasiya ya ajiye ba. Ka rubuta ko laya kai ajiye ka a kuɗinka, a takardun kuɗinka, inda duk ka shiga yan wallet ɗinka da kake da ita ko ai ana irin yan wallet irin wannan ya karama haka, to ya ka rubuta a wasu ka saka. Kana mutuwa da an zo an duba yana budawa sai a ga me abubuwan da yake ciki, to sai a ga wannan takardar ta dan kayayyakin ka da abubuwan ka, to kai wasiyar ka ciki, abu kaza na abu kaza ne, abu kaza na abu kaza, abu kaza na abu kaza, duk ka rubuta shi kenan, ba rigima ba fitina. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد بن سليمان وعبد الله بن نمير وحدثنا ابن نمير حدثني أبي كلاهما عن عبيد الله بهذا الإسناد غير أنهما قالا سيدي الرواية كعبد الله بن نمير da kuma Ubaidillahi sun ce walaisa shay'un yusi fihi wala hu shay'un yusi fihi, alhali mutum yana da wani abu da ya kudirce ya ce so ya yi wasiya akan wannan abu. Walam ya kula ba cewa suka yi yuridu an yusiya fihi, wai yana nufin yayi wasiya a cikin sa, a'a, lahu shay'un yusi fihi, yana da wani abu da yake son yin wasiya a cikin wannan abu, ya kwana biyu bai rubuta wasiyar sa ba. Mu kai saboda tsoron mutuwa ma mutum baya da ya rubuta wasiya, gani ne kamar da ya rubuta ma me wai mutuwar ce ta zo maka. To ai ba ka da tabbas ne shi mutuwar za ta zo maka. In ka rubuta ka ji a ƙarƙashin kulanka, kana mutuwa kulanka ake fara ɗauka, ta yi guja sai ta zo maka. To kana mutuwa ana ɗaga ka Fulan ka za a duba ga miya da kashin fulan. وحدثنا أبو كامل الجحدري حدثنا حماد يعني ابن زيد وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني ابن علية كلاهما عن أيوب وحدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس وحدثني هارون بن سعيد الأيلي حدثنا ابن وهب أخبرني أسامة بن زيد الليثي وحدثنا محمد بن رافع حدثنا ابن أبي فديك أخبرنا هشام يعني ابن سعد كلهم عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث عبيد الله وقالوا جميعا له شيء يوصي فيه. Annabi ce bai dace ga mutumin da yake da wani abu da yake buƙatar wasiya a cikin sa ba ya kwana biyu dare biyu bai rubuta wasiya a cikin wannan abu. Illa fi hadisi Ayyuba, sai ya zo a cikin ruwayar hadisin Ayyuba, fa innahu qala cewa yuridu an yusiya fihi, abin da yake so yayi wasiya a cikin abin. Ya bitu salasa layalin, a wata ruwayar manzala ce ya kwana dare uku, illa wa wasiyatuhu inda ku maktubat, to tabbata wasiyatu tana kugun a rubuce. Qala Abdullahi bin Umar ma marrat alayya laylatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ko an tsallake hadisi to. نعم.
حدثنا هارون.
حدثني هارون بن معروف حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني عمرو وهو بن الحارث عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما حق امرئ مسلم له شيء يوصى فيه يبيت ثلاث ليال إلا وصية مكتوبة عنده. A wannan ruwayar kuma annabi ta yi ma haqqun ri'in muslimin, ba daidai ne a haƙƙin mutum musulmi ba, lahu shay'un yusi fihi, yana da wani abu da yake da burin yin wasiya akan wannan abu. To Allah ya kawo wancan in ta kai munzalin aure a ba wani wasiya ya bi su salasa layalin, ya kwana dare uku, illa wasiyatu maktub inda ku maktubatun, face sai ya tabbata wasiyarsa tana kugun a rubuce. Kana Abdullahi bin Umar, to bara ka ji sahabbai. Abdullahi dan Umar ya ce ma marrat alayya laylatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala zalika illa wa indi wasiyati. Yace daga sanda na ji manzon Allah ya faɗi wannan kalmar, dare bai taɓa zuwa ya kai ya waye ban rubuta wasiya na ajiye ba. Inda gyara sai na gyara, in abin da ya goge sai na goge. Ai ran rayuwa alhayat fi tatawwur mustaqbil. Da ka shirya za a yi kaza, yanzu ko ka ga abin ya dawo ba haka ba, sai ka goge sai ka ƙara canjawa. Yace haka nake kullum da wasiya ta nake kwana. Tun daga nan da na ji daga manzon Allah. Kaga sunna ce wannan da mutum ya kamata ya fara tabbata. In baka taɓa rubuta ba to a daren yau ka zauna ka rubuta. Sai ka zauna a daren yau ka rubuta wasiyarka da abin da kake buƙata Allah subhanahu wata'ala a yi maka bayan mutuwarka. وحدثني أبو الطاهر وعلمرة قال حدثنا ابن وهب أخبرني يونس وحدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث حدثني أبي عن جدي حدثني عقيل وحدثنا ابن أبي عمر وعبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر كلهم عن الزهري بهذا الإسناد نحو حديث عمرو بن الحارث. باب الوصية بالثلث، باب yin wasiya da sulusun dukiya. Duk wanda ya tashi zai yi wasiya to ya tabbata wasiyar da ya yi bata haura 1/3 dukiyarsa ba. Ka tabbata bata haura 1/3 ba. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي أخبرنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عامر بن سعد عن أبيه قال آدني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع من وجع أشفيت منه على الموت، فقلت يا رسول الله بلغني ما ترى من الوجع وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي واحدة، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال لا.
قال: قلت: أفأتصدق بشطره؟ قال: لا، الثلث والثلث كثير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، ولست تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها، حتى اللقمة تجعلها في امرأتك. قال: قلت: يا رسول الله، أحلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تحلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك تحلف حتى ينفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم امض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم، لكن الباعث سعد بن خولة. قال: رسال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أن توفي بمكة. Wannan hadisi daga wato Amir bin Sa'd, shi kuma daga babansa, Allah ya kare da gare shi, Sa'ad, Allah ya kare da gare shi, wato Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya ba su aljanna, mutum 10 da Annabi ya fifita su ya ba su aljanna tun a duniya. Kala Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce: adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hajjatil wada'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya duba ni sanda aka yi hajjatul wada'i. Ya yi rashin lafiya da shi aka zo aikin hajji, sai kuma rashin lafiya ta kama shi, sai ya tsammaci mutuwa zai. Sai manzo Allah ya zo har masaukinsa, ya zo ya duba shi. Min waja'in ashfaitu min wa alal mauti, ya ce cutar da nai a hajjatul wada'i ta kai gargara da na tsammaci mutuwa zai. Kafin aka je aikin hajjin nan aka dawo, zai wahala aka sauko daga Arfa aka je Muzdalifa aka yi jifa, ba a zo an kwanta ana rashin lafiya ba. Kwai wa Abdullahi mai ƙarfi ya ce ya fara wasiya, ya fara tunane-tunane cewa shi ba ta kare a nan. Sai ce to ga ya haƙuri Allah da ya ce ka koma gida, sai ma mun sake dawo. Wannan ya karɓa. Yace na yi rashin lafiyar da ta kai ni kamar zan mutu. Fa qultu ya Rasulullah, da ya ga manzo Allah ya zo duba shi, ce to ya ma'aikin Allah, balagani ma tara min alwajhi. Ya Rasulullahi, halin da kake gani na rashin lafiyar nan, kaga halin da ya kai ni. Wani mai kuri da muka tafi da shi, an je an dace ake kafan nan tsuko. Wai shi bai yadda ne har yanzu wanda ya zo kwanta ya bai kwana 3 bai fito ba. Sai bai kwana 3 sai a yi ake ai ko gudu ma zan ke yi daga nan da biya take ta kai kaza ta kai kaza, amma da daga ce ai abin da yake dawo da kafa ta ce kullum take tsuko. Da ya kafa kurin ko Allah ya gaje da shi. Yace ya Rasulullahi, ka gani halin da kake sa kace mutumin duk da yake yayi aikin haji bai wahala ba, aka ce to ba ya faɗi magana da ba ƙarya ba. Ya yi aikin hajji har ya gama bai wahala ba, aka ce ya faɗi magana da ba ƙarya ba, ba gaskiya ba, ko bai taɓa yin ƙarya ba. Wala takunu ba da ji illa bi shiqqil anfus, haka Allah ya ce. In dai za ku yi aikin hajji sai kun wahala, ko wahala sai ya sha wahala, ko sarkin Makka ne. Yace to kaga dai halin da nake ciki ya Rasulullahi, wa ana zuma ne gashi ko ni bai da dukiya, ga dukiya abun Allah ya tara, wala yarisni illa ibnatul liwahidatu, ba wanda zai gaje ni sai yan nan ta guda ɗaya dan. Kaga duk yawan dukiyar me za ta gada? Nisfi. To ya zan yi da dukiyar nan? Afa atasaddaqu bi sulusai mali, yanzu na raba dukiya ta uku in ba wa Allah kaso biyu in ban mata kaso ɗaya. Ka zama masu jin tsoron Allah. Ba na raba dukiya ta uku in ba Allah kaso biyu, ita kuma in barta da kaso ɗaya ba, ita kaɗai na mallaka ya rasu. Qala la, annabi ce karke haka sa'ad. Qala sa'ad da ya ƙara motsowa ya ce qultu afa atasaddaqu bi shaqati ya rasulullahi, to na raba biyu tunda dai na san rabi za ta gada, rabin tun ina da rayuwa ta in raba in baya in ban mata rabin. Na yi haka ya rasulullahi? Qala la, annabi ce a sa'ad kakkai haka. Sai sa'ad ya ƙara yunkurawa ya ce as-sulusu ya rasulullahi, to yanzu na raba dukiya ta uku In ba da kaso ɗaya in bar kaso biyu saboda wannan ƴar? Wasu la annabi ta wasu su kasiru ka ai 1/3 ma fa da yawa. Kana da 90,000, ka ɗau 30,000 ka bayar, ka bar 60,000 na magadan ka ne. Kai, ka yi yawa, ai hakan ma dai ka yi yawa. Sai annabi ce innaka an tazara warasataka aghniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nasa. Annabi ce sa'ad, ka mutu ka bar ƴaƴanka cikin wadata ya muka bar su cikin talauci, zo suna roƙon mutane. Har sai da manzo Allah ya nuna da hannun su suna nuna suna cewa a ba su, a ba su. Ka bar su da wadata ya muka bar su cikin talauci. Wa lasta tunfiqu nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha. Baba sai ka ɗauki dukiyarka ka cokan ka ba da shi ne kaiwa Allah sadaka ba. A'a, duk wani wanda ka ciyar da shi, ka taimaki wani ka bawa, sadaka shi. Sa'adu, ka gane ba sai ka raba dukiyar ka bayar sannan kai sadaka ba. Ko ka kaya fita a dukiyar ka bayar, ai kai wa Allah sadaka. Kuma Allah zai baka lada akan abin da kai. Sai annabi sai ya ƙara masa wani abu, sai ce hatta luqmata taj'aluha fi imra'atika. Lomar abinci da ka bawa matarka da niyyar sadaka, annabi ce kana da ladan sadaka. Kaga dai ƙarshe kenan. Matarka ka ba ta ba wai dan kyanta ba, ba dan tana burge ka ba, ba dan tana jin daɗin rayuwa da ita ba, ka ba ta dan matsayin haƙƙinta ne Allah ya ce ka ba ta. To kana mika mata za a baka ladan sadaka, kuma ta gode za ka zo kai aure. Ka ba wa matarka sadaka ya fi ka bayar a waje. Shi yasa za ka fita kasuwa ka ce to ga wannan sadakar kasuwa, to ga wannan sadakar ofis ɗin ce, ya fi ka zo waje ka ba da. Shi yasa ta ce hatta wacce za ka ba wa matarka ya fi sadaka shi. Don sai ga mutum yana da dukiya zai iya bawarwa a waje, amma matarsa tana cikin kunci da talauci. A waje sai a ga matarsa ta fi ƙarfin komai, amma ko sai ga matarsa tana roƙo tana bara abin da ya fi ƙarfinsa. To ba karanta wannan hadisi. In ka karanta abin da ka ba matarka ma sadaka ne in ji annabi, kuma ya fi kowace sadaka. Shi yasa annabi zai ce idan za ka yi alkhairi ce fa ya bi man ta'ulu, fara da wanda suke kasanka, fara da wanda suke kasanka. In za ka ba na waje to kalli na gida, in ka ba wa na gida to sai kalli kuma yan uwa. A yan uwa waye yake da tsananin buƙata, to sai ka jefa masa. In ka yi sai kuma ka hangi na wajen sannan ka bayar. Ƙala sai Sa'ad ya ce, qultu ya Rasulullah ukhallafu ba'da ashabi. Ce o ya Rasulullah, yanzu to ni duk sahabbai ma mutuwa za su yi bar ni kenan. Waɗannan abokan na aka ba mu aljanna da su duk sai sun mutu sun bar ni. Saboda wannan magana da manzo Allah ya ce masa innaka anta zara warasataka, ashe ba ita kadai za ta gaje shi ba. Ka gane kaifin fahimtar sahabbai da hadisin annabi. Yanzu kenan zai haifi waɗansu ƴaƴan ba wannan ba kadai, har gashi annabi yana ba shi labari da gaibin abu. Ka mutu ka bar ƴaƴanka magadanka da wadata ya fi ka bar su cikin talauci. Sai ya gano ashe ba yanzu zai mutu ba. Idan da Rasulullahi ni duk sai an mutu ba an bar ni. Qala sai annabi ce innaka lan tuhallafa fata amala amalan tabtaji bihi wajha Allah illa tattaji darajatan wa rifatan. Ko sai annabi ya dora shi akai. Yace ai baka sani ba Sa'adu, daɗewarka da za ka yi a mutu a bakkan nan ba wani abu zai ƙara maka ba. In ka tsaya kai aiki na ƙwarai sai ya ƙara maka daraja da ɗaukaka a gurin Allah. Annabi ya kuka sabbi cewa ba zai mutu yanzu ba. Zarwance ake ba mai gane wannan maganar sai na Allah. Sai wanda ya ɗauki hasken imani ya ci daga manzo Allah. Kai da aka gaya wannan ba za ka taɓa kawo ba, ba gaya maka kai ba. Amma shi annabin yana faɗa sai ya gane me ake nufi. Shi yasa ƙarfin ilimin sahabbai ya fi ƙarfin ka ce masa farallan Allah sallah guda kaza ne.
Ya fi ƙarfin ka ce sunnonin sallah guda kaza ne. Ba sahabin da za ka yi wannan tambayar ya gaya wa. Babu sahabin da ya taɓa cewa farillan Allah guda kaza ne. Babu shi. Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa rawaita ba. Kai ne ilimin ka da bai gane ba, sai a gane da kai to kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza mustahabi ne. Amma shi sahabi annabin yana faɗa ya gane sanadin ina ake nufi. Yanzu ana faɗar wannan magana kawai ya gano ba yanzu zai mutu ba, kuma zai haifi waɗansu 'ya'yan, ba wannan ita kaɗai bace magajiyar ba. Sai ku abin da manzon Allah ya faɗa a cikin mutum 10 nan shi ne na ƙarshe a wafati, sai da shekara 40 ne wani abu bayan wafatin annabi. Sai da shekara 40 duk waɗannan abin da mutum shi ne na ƙarshen sa a wafati, yadda annabin ya gaya masa. Sai za sai gaya manzon Allah ko ma lahu ba da asabi yanzu duk sai an mutu an banni. Allah ke ƙwarai. Ai ba yadda za a yi kai tsawon rai kana aikin alkhairi sai ka samu ɗaukakar daraja da matsayi a wurin Allah. Da Allah a gane matsayin sa. Wala annaka tuhallab, kaji ba? Annabi ce lallai za a barka a baya hatta yunfa'a bika aqwamun, mutane da yawa za su amfana da kai, wa yudarra bika akharuna, waɗansu kuma za su cuci ta dalilin ka. Allahu mamdi li ashabi hijratahum, Allah ka zartawa da sahabbai na aikin hijirarsu, ka karɓi hijirar da sahabbai na suka yi, wala taruddahum ala aqabihim, Allah kada ka juyar da sahabbai na, kada ka tozartar da sahabbai na da baya. Lakin al-ba'isu, wanda bai sa'a ba shine al-ba'is, wanda bai sa'a ba cikin sahabban nan Sa'ad bin Khawlata, shine Sa'ad bin Khawlata. Sa'ad bin Khawlata shi ne bai sa'a ba. To Allah kaka kare wa sahabbai na irin wannan. An ƙara tabbatar wa da ne Sa'ad fa shi ba zai mutu ba. Me yasa annabi ya faɗi wannan magana? Kana ya ce rasa lahu Rasulullahi sallama min an tufiya bi Makkata. Annabi yana wa Sa'ad ta'aziyar Sa'ad bin Khawlata wanda yake ya mutu, ya yi hijira ya ban Makka an koma Madina, yanzu an zo wato ainihin hajjatul wada'i, ajalinsa ya sauka, ya mutu a Makka an binne shi, bai mutu a gidan hijirarsa ba. Ina da ce wanda bai sa'a ba Sa'ad bin Khawlata. Allah kar ka kare wasu sahabbai na irin haka. Ya tabbata maka shi ba zai mutu ba. Yanzu kuma yana gaya masa Sa'ad bin Khawlata ya mutu, bai sani ba Sa'ad bai mutu ba, kuma ya gaya masa cewa Sa'ad ne kawai bai mutu a wannan abu. Har an yi wasiya wato ta'aziyarsa kafin mutuwarsa. Wanda Rasulullahi ya yake wannan. In kana son soyayyar annabi, karanta hadisin annabi, karanta sirar manzon Allah, a nan za ka san manzon Allah. حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة وحدثني أبو الطاهر وحرملة قال أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر كلهم عن الزهري بهذا الإسناد نحوه. وحدثني إسحاق بن منصور حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم علي يعودني. النبي صلى الله عليه وسلم يا شغو دنير دوباري فذكر بمعنى حديث الزهري، sai ya ambaci ma'anar hadisin Zuhuri da muka gaba. Walam yadhkur qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam fi Sa'd bin Khawlata, amma bai faɗi abin da manzo Allah ya faɗa a ƙarshen hadisin na Sa'ad bin Khawlata ba. Ita ce bai lakin al-ba'isu Sa'ad bin Khawlata. To a wannan ruwayar bai faɗi wannan ba, ma'ana bai faɗi wannan ruwayar ba. Wa kana yaqulu yakrahu an yamuta bil ardi allati hajara, ko wani ba ne. To ya ce dai wa kana yakrahu an yamuta bil ardi allati hajara minha, yana kin a ce ya mutu a ƙasar da ya yi hijira ya barta, kuma yanzu gashi ya dawo ya mutu a cikin wannan ƙasa. حدثني زهير بن حرب حدثنا الحسن بن موسى حدثنا زهير حدثنا سماك بن حرب حدثني مصعب بن سعد عن أبي قال مرضت فأرسلت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلت دعني أقسم مالي حيث شئت. Yace Sa'ad ya ce na yi rashin lafiya sai na aika na sanar da manzon Allah. Fa qala sai na ce, sai annabi ya ce sai na ce da manzon Allah Da'ani aqsimu mali haythu shi'tu, banni in raba dukiya ta yadda na ga dama. Fa aba, ya ce sai na ki, sai annabi ya ki. Qultu, sai na ce annifa, banni in raba ta bi mana. Fa aba, annabi ya ki. Qultu, nace fa sulsu, ka banni in raba dukiya ta uku in ba da ɗaya dan Allah, biyu kuma tawa. Kana ya ce fa sakata ba da sulusi, sai annabi ya shiru bai ce komai ba a sulusun. Ashe ya halatta a yi sulusun. Kana ya ce fa kana ba da sulusi ja'iza, kisa daga nan bayan sulusi sai zamo halal ne a iya yin wasiya da sulusun dukiya. حدثني محمد بن سلام بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن سماك بهذا الاسناد نحوه ولم يذكر فكان بعد الثلث جائزا بأن الثلث جائزا. وحدثني حسن بن زكريا حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن عبد الملك بن عمير عن مصعب بن سعد عن أبيه قال آل النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce annabi sallama ya zo duba ni. Fa qultu, sai nace usi bi mali kullihi, zan yi wasiya da dukiyata gaba ɗaya. Qala la, annabi ya ce a a. Qultu, nace fa nisfu, to in yi mana da rabin dukiya. Qala la, annabi ya ce a a. Fa qultu, sai nace abi sulusi, na yi da 1/3. Fa qala na'am, annabi ce ka iya yi. Wa sulusu kafiru, kai 1/3 ma fa da yawa. Mutum ya kalle wa dukiyar sai ga zai bayar da 1/3 dan Allah, wallahi da kyar zai iya, da kyar zai iya. Kai kuma yan miliyan 3 ka a zai raba ka uku gaba da rabi dan Allah, kai mutum zai ga ayyar riba ba zai iya yin haka ba. To kuma in kai shine mafi alheri, domin ya yanka ne a cikin rushe rabuwa wannan ko Allah ka bawa. حدثنا محمد بن ابي عمر المكي حدثنا الثقفي عن ابي وسفيان عن عمرو بن سعيد عن حميد بن عبد الرحمن بن ميل عن ثلاثة من ولد سعد كلهم يحدثه عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على سعد يعوده بمكة فبكى. Yace Annabi sallama ya shiga wajen Sa'adu yana duba Sa'adu a garin Makka. Fabaka, sai Sa'adu ya fashe da kuka. Kana sai annabi ya ce ma yubkika Sa'adu, me yake sa ka kuka? Fa qala, sai ya ce hashitu an amuta bil ardi allati hajartu minha, bakin ciki na na mutu a ƙasar da na zo na hijira na batta, kuma yanzu gashi na dawo da lura ta kama ni zan mutu a gurin. Ai an fahimta inda damuwarsa kenan. Kama mata Sa'ad bin Khawlata, kamar yadda Sa'ad bin Khawlata ya ce, fa qala annabi ta ya ce Allahumma shi sa'adan, Allah ka ba wa Sa'ad lafiya. Allahumma shi sa'adan, Allah ka ba wa Sa'ad lafiya. Salasa miraran, sai da annabi ya masa addu'a sau uku. Qala, sai ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna li malan kasira, ina da dukiya fa mai yawa, wa inna ma yarithuni ibnati, ya ta ɗaya tal ita za ta gaje ni. Afa ausi bi mali kullihi, na iya yin wasiya da rabar da dukiya ta gaba ɗaya? Qala la, annabi ce a kake haka. Qala, sai ya ce fa bis sulsaini, to raba uku in ba da kaso biyu da ga Allah, in ba ta kaso ɗaya. Qala la, annabi ce kar kai haka. Qala annisu, da zai tura suna zan raba biyu. Qala la, annabi ce a'a. Qala as-sulusu, ya ce to raba uku mana in ba da kaso ɗaya, in bar wa ƴata kaso biyu. Qala, annabi ce as-sulusu, sulusi wa sulusu kathiru, sulusun kai da yawa. In tasaddaqta min malika sadaqatun, kai in kai ba da sadaka a dukiyarka, ba sai ka raba kaza ka bayar ba, kai ko na abu ka ba da ma sadaka ne. Wa inna nafaqataka ala iyalika sadaqatun, kai sadakar da kake wa iyalinka ma ba sadaka ce. Wa inna ma ta'kulu imra'atuka min malika sadaqatun, duk abin da matarka ta ci a dukiyarka sadaka ne. In dai ba kai dan Allah, ba kai wai dan kyanta dan tana kyautata maka, a kai dan Allah ne ya ce ka sauke wannan nauyin, to sai ka samu ladan sadaka. Wa innaka anta da'a laka bi khairin, ka bar iyalinka da dukiya, aw qala bi aishin, a cikin rayuwa mai daɗi, khairun min an tad'u yatakaffafuna nasa, ka bar su cikin wadata, ya ba ce kai kare suna roƙon mutane. Wa qala bi yadihi, kaji ba za la yana nuna da hannunsa, zo suna ta cewa kamar mu ne ƴaƴan wani ba, mu ne ɗan gidan wani, kake wa ƴaƴan ka.
Ka bar su da abin da za su mora. وحدثني أبو الربيع الأتكي وحدثنا حماد حدثنا أيوب وحدثنا عمرو بن سعيد عن حميد بن عبد الرحمن بن يري عن ثلاثة من ولد سعد قالوا مريض سعد بمكة. يا أن سعد su uku suka ce kaga shi ya haihu ga ƴaƴan ma suna ba da labari, ƴaƴan Sa'ad su uku suna ba da labari a Makka. Fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'udu, sai manzo sallama ya zo dan duba shi binawi hadisin Sadabe da misalin hadisin Sadabe da aka a baya. وحدثني محمد بن المثنى حدثنا عبد الاعلى حدثنا هشام عن محمد بن عبيد بن عبد الرحمن حدثني ثلاثة من ولد سعد بن مالك كلهم يحدثني بمثل حديث صاحبه. فقال مريض سعد بمكة، ya ce Sa'ad ya yi rashin lafiya a Makka. Fa atahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'udu, Annabi sallama ya zo dan duba shi bi misali hadisi Amr bin Sa'id an Humayd al-Himyari, daga misalin hadisin da muka gama na Sa'id Amr bin Sa'id da Humayd al-Himyari. حدثني إبراهيم بن موسى الرازي أخبرنا عيسى يعني بن يونس وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا وكيع وحدثنا أبو كريب حدثنا ابن نمير كلهم عن هشام بن عروة عن أبيه عن ابن عباس قال an karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce law anna an-nasa gaddu min as-sulus ila ar-rub'i fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-sulusu was-sulusu kathir. Abdullahi dan Abbas ya ce law anna an-nasa gaddu min as-sulus ila ar-rub'i, da dai mutane za su rintse daga yin wasiya akan sulusi su dawo rubu'i da ya fi, to da sulusun fa tana da yawa. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan annabi ya ce as-sulusu, mutum ya ba da sulusi, wa sulusu kathirun, sulusun fa yana da yawa. Wa bi hadisi Waki'un, hadisin Waki'u kabirun, kai ai sulusun fa da yawa, wa au kathirun, ko mai girma ne. Haka wanda Allah sallallahu alaihi yake sai zaki Allah ya ba ya ce ai a raba dukiya huɗu ma ka ba da ɗaya din, yayin da su riƙe hukun yafi daga ce masu da zuwa Allah ya ce da yawa, to a ɗan rage wata kila aka yi rukuni annabi zai yarda. A wajen Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Babu wusulin tsawabin sadaqati ila al-mayyit. To ko mu fara nan babu yadda ladan sadaka yake kai wa mamaci. Ko da yake za su ga mutane ba sai an yi addu'a ba. Eh, ba sai an yi addu'a ba, kai an cuce ka, ai ubanka ya mutu, sai masa addu'a ba, ba sai masa sadaka ba, sai masa sadaka jariya ko. An zuga mutane ya dora su akan wata mummunar fahimta wa iyadu billahi. To za ka ji dai yanzu a sunan manzon Allah, abin da duk kai wa babanka ko babanka na sadaka bayan ya mutu yana zuwa kabarinsa, yana riskarsa. Za mu ji idan Allah ya nuna mana. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya shirya mana zuriya ba da muka yi, Allah ya karɓa mana zuwan maulidi, Allah ya amsa mana. Yawa an yi hidima, yi ƙoƙari, to Allah ya karɓi zaman namu. Wanda suka yi hidima Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ma za mu gani, Allah ya sa shekaru masu yawa cikin wadata da lafiya da imani da kan manzon Allah. Allah ya kara mana ganin girman annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين